Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkar ku da sake saduwa da mu a cikin program ɗinmu mai suna Mu Kula da Lafiyar Mu. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Kula da Lafiyar Mu shiri ne inda muke kira muku masana a fannin kiwon lafiya domin su zo su muna fashin baki akan matsalolin da suka shafi lafiyar mu. Inda yau shirin namu muke tare da malam, ko in ce Dr. Aminu Ibrahim Burkulla, inda zai muna bayani akan matsalar toshewar fitsari. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, masu kallon mu za su so su san me ke kawo wannan matsala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ina godiya ga Allah da ya bani ikon halartar Standard TV Television, Standard Voice Television, saboda in yi bayani akan matsalar toshewar fitsari. Matsalar toshewar fitsari abu ce wadda take ta zama gidan dare a al'umman mu yanzu. Tana shafar tun daga yara har manya har kuma dattawa da kuma mata. Ya danganta daga menene yake kawo ta. Idan aka ce toshewar fitsari, ana nufin matsala ce wadda za ta fara tun daga sannu-sannu har ta kai da wasu matsaloli, za ta kai ga wasu alamomi tun suna ƙanana har su zan manya, har su kai ga bagiren da ɗan adam ko kuma mara lafiya ba zai iya yin fitsari ba. Shi ne ake ce ma toshewar fitsari. Su waɗannan matsaloli suna shafuwar ko yaran da aka haihuwa, waɗanda aka haifa ba tare da sun ɗau wani dogon lokaci ba, sababbin haihuwa. Sukan shafi kuma ko matasa haka, ya danganta daga menene ya kawo shi. Sannan sukan shahi matasa tun daga shekara 30 har 40 har zuwa 50. Sannan dattawa waɗanda suka manyanta tun daga shekara 60, 70, duk yana shafa har wucewa har zuwa 80 haka. Shi matsalolin za ka ga sun fara da kamar idan yaro ƙarami ne aka haifa, za a ga kawai yaro ya gaza yin fitsari kwana ɗaya, kwana biyu. To ta kayo an haife shi da wata matsala da ake ce ma posterior urethral valve, ko kuma yana da infection a tare da shi lokacin da aka haife shi. Sannan idan kuma matashi ne, yawanci shekara 30 zuwa 40, za ka ga kilan ya taɓa samun rauni a nan ƙasa gare shi, kilan dangane da faɗuwa ko kuma yana hawan keke sai ya darje, a sandar ta bugi tsakankanin shi. To sannan idan yana da infection, yana fitar da wasu alamomi na ruwa hakan ga a jikin shi, a gaba gare shi, shi ma yana iya kawo tushewar wurin fitsari. Sannan manya dattijai su ma su ne mafi yawa, ina ganin kashi 50 zuwa 60 su suka fi zakkuwa da matsalar yoyon fitsari, tushewar fitsari, saboda yawancinsu suna da matsala ce a hanyoyin yin fitsarin. Ina son in yi bayani akan mecece hanyar fitsari. Hanyar fitsari akwai ta sama, akwai wadda take ƙasa, tun daga ƙoda, kidney kenan, har tubes, ureters, waɗanda za su amso wannan fitsarin. A can wajen ƙoda yana da akwai halittun da Allah ya halitta a cikin ƙoda waɗanda sun yi millions da yawa. Ruwan da mukan sha sukan garwaya da jini, a nan ne ake tace fitsari. Idan aka tace fitsari a nephrons, akwai suna da yawa fiye da millions, za su tace fitsari ya biyo cikin bakin ƙoda ya shigo cikin ureters. Sannan akwai inda bladder, inda ake tara fitsari, sai ya kai kimanin wani yawan a cikin bladder sannan mutum zai ji yana buƙatar ya yi fitsari, har ya je yana son ya fitsari ya je ya yi. Daga nan ita mahitsara wadda take tattara fitsari zuwa minti 30 har awa guda, ita kuma akwai jijiya wadda take haɗe da ita, mace ko namiji, wadda za ta ba da fitsari a waje. Ita ake ce ma ureter. Sannan ita urethra, ita urethra ɗin nan ta kasu da yawa da yawa, kashi wajen biyar. Ta maza ta fi tsawo, za ta kai kamar sentimita 15 Ta mata kuma iyakar ta tsawon santimita 4. So in duk matsala ta faru tun daga saman nan, tun wurin ƙoda har zuwa nan wajen nan, aka samu wata matsala, to zai iya kawo tushewar fitsari. Abubuwan da sukan kawo matsala tun daga akan tushewar fitsari mafi da yawa, alamominsu.
Alamomin wannan cutan?
Alamomin cutar nan za su fara daga ɗan adam ko mutum mara lafiya zai ga ya fara yawan yin fitsari. Zai ga yana yawan yin fitsari ko da rana ne ko da daddare. Yawanci cikin dare za su fi gaya maka suna tashi 7 zuwa 10, wanda yake ya wuce zarafi. Normal shine 1 zuwa 2, amma mutum ya ce maka yana fitsari har zuwa 7, 10 ko 5, ya zan akwai damuwa. Ko kuma da rana yana fitsari, ba zai ma san kimanin sau nawa yake zuwa yana fitsari ba. Sannan wata alama shine idan suka je fitsarin, gashi suna jin shi, suna da urge su je su yi, amma ba za su iya yi ne ba sai sun ɗauki wasu 'yan mintuttuka kaɗan sannan ya fara fita. Ko kuma za su iya kamin ma su kai ya fara fita, kamin su kai bagiren inda za su yi fitsarin, fitsarin ya fara fita. Ko kuma ko da sun kai wurin fitsarin, sai sun yi yunƙuri sannan fitsarin nan zai fita. To waɗannan duka alamomi ne. Ko kuma sai sun gama fitsari, suna gama fitsari amma su tashi tsaye kuma sai su ji shi akwai saura a ciki, a cikin mafitsararsu, bai da zubewa gaba ɗaya ba daga bladder ɗin. Ko kuma bayan ma sun gama fitsarin su tashi kuma sai su ji suna yana ɗigan musu. Duka waɗannan alamomi ne. To alamomin nan sukan zama worse a lokacin da ba a tuntuɓi asibiti ba aka ga likita, har lokacin da suka zama mutum ya zo ba zai iya fitsari ba gaba ɗaya. Kenan ya kai ga tushewar shi. A yi a yi ya ɗauki mintuttuka, awoyi ma bai iya fitsari. Akwai wanda ake ce ma acute urinary retention, wanda yake a cikin lokaci ne kankani fitsari ya ƙi fita. Akwai kuma chronic urinary retention, wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo, mutum yana zuwa ya fitsari saura na ragewa, yana zuwa ya fitsari saura na ragewa. Shine zaka ga ma mararsu tana girma, sai ka aza masu wani juna biyu ne in mata ne haka, ko kuma ma maza sai su ga cikinsu daga ƙasa yana hawa, yana hawa. Me dalili ba su sani ba. Amma in suka zo asibiti da an sa musu roba, sai a ga an hidda fitsari mai yawa wanda ya kome lokaci mai tsawo ba tare da sanin su ba. To abubuwan da suke kawo irin wannan matsala sun danganta ga kamar wajen yara, na ga cewa akwai ana halittar wasu yara da ake ce ma da wani abu da ake ce ma posterior urethral valve. Shi wannan posterior urethral valve congenital ne kenan, da haihuwar yaro aka haife shi da shi. Wani laɓa ne hakan ga can ƙasa ga bladder, kusa ga ita urethra. To idan suka haɗe, sai yaro ya samu matsalar yin fitsari, jariri sai ya samu matsalar yin fitsari. In kuma a haife shi da infection, yana iya ya tushe hanyar fitsarin nan, ya gaza yin fitsari shi ma. Sannan idan matasa ne, matashi ya zo yana ganin ruwa suna fitan masa a zakarin shi, a gaba gare shi, to shi ma yakan sa ya tushe hanyar fitsari, ko kuma ko mace ce ita ma. Sannan waɗanda suka samu rauni a can ƙasa gare su, ko faɗowa daga sama, ko masu hawan keke su darje su wani dai ƙarfi ya bugi tsakankanin su, su ma suna iya samun matsalar tushewar fitsari, abin da ake ce ma urethral stricture. Sannan idan ya kasance ita urethral stricture ta kayo daga jimuwa ne ko kuma daga wannan infection, daga trauma ko kuma inflammatory cause. Sannan akwai dattijai su kuma waɗanda suke akwai ƙwaya halitta da take Allah ya halicce ta tsakankanin ita urethra, wanda ake ce ma prostate. Shi prostate ga kowane ɗan adam namiji yana da shiya, amma yana ƙara girma lokacin da ɗan adam yake ƙara shekaru. Girman shi wanda yake na lafiya shine 20 zuwa 25 gram ga nauyin shi. Amma duk ya kasance ya yi doubling ko tripling, ya kai zuwa 50 ko 75, to ya girma kenan. Yana girma saboda yana tsakankanin ita ureter, hanyar fitsarin tana fita ta bi tsakankanin shi.
To lokacin da yake ƙara girma, yana matse hanyar fitsarin, ya kasance fitsarin ya samu matsala wurin fita. To irin waɗannan su ne suke
Haddasa
yana haddasa irin wannan tushewar fitsarin, abinda muke ce ma benign prostatic hyperplasia. Sannan idan suka zo da ƙaro na shi prostate ɗin, kansa na prostate ɗin, shi ma yana iya kawo tushewar fitsari. Sannan idan masu matsalar mahitsara su ma suna da kansa mahitsara, bladder, cancer of the bladder, ita ma tana kawo tushewar fitsari. Idan ɗan adam yana da dutse a cikin ita bladder ɗin, zai iya zuwa ya shiga nan ƙasa inda hanyar take, inda fitsari ke gangarowa, sai ya tushe wurin, wanda ake ce ma bladder calculi. Shi ma yana kawo tushewar fitsari. Mata masu juna biyu su ma waɗanda suke sun samu sun kai advanced pregnancy, shi ma zai iya tushe hanyar da bladder za ta samu damar yin fitsari, sai kiga su ma suna iya zakkuwa da matsalar fitsari. A taƙaice dai na dan ba da bayanin waɗanda suke matsalolin.
Haddasoshin da ke haddasa. To wani mataki mutum ya kamata ya ɗauka in ya kamu da wagga cutar?
Ya kamata mai matsalar tushewar fitsari, tun kamin lokacin da ya fara ganin da matsaloli irin waɗannan, tun suna mild, moderate, a sannu-sannu ba su tsananta ba suka zama severe, ya kamata ya je ya samu ganin likita, ya je asibiti, ya zauna gaban likita, ya mai bayani, ya ce ga matsalolin da yake ji. Likita, ina yawan tashin dare, in na ji fitsari gani ina jin shi, amma sai na tsaya kaɗan sannan in tura fitsarin nan, kuma ko na tsaya na zo wajen fitsari sai na tura shi da ƙarfi sannan yake fitowa, ko kuma ko na tashi fitsarin ma zan iya in ji cewa sauran bai zubo gaba ɗaya ba, ko kuma ma ko na je yunƙurin baya fita. Sannan wasu su da dama za su ce sun je asibiti an samu su roba gaba ɗaya saboda fitsarin ya fito, amma ya ƙi fita. Da yawa sai an kawo su asibiti, babban asibiti, inda za a iya yi musu fitar da wani aiki da zai fidda fitsarin. To yana ba da shawarar ya kamata da ka samu duk marar lafiyan da ya ji yana da irin waɗanga alamomi, ya kusanci likita, ya mai bayani, so domin likita ya bincike shi da dama yadda ya kamata, ya yi mai gwaje-gwajen da suka kamata, a kuma gano wace cuta ce take tattare da shi, ko dai a bashi magani ko kuma a yi mai aiki.
To in mutum ya kamu da wagga cuta, me ya kamata ya yi?
Kamar yadda na ce, ya kamata ya zo asibiti da wuri ya ga likita. Likita zai evaluating ɗin shi da kyau, ya bincike shi tun daga ɗaukar labarin cutar. Ya haƙƙin likita ne ya ɗauki history nashi, sannan ya examine nashi, saboda idan ya kwantar da shi likita ya yi mai abin da muke ce ma digital rectal examination, in dattijo ne, zai iya gano wannan ƙwayar halittar idan ta girma. Idan ta girma zai ji ta girma, sannan tana haɗe da shin kansa ce ko ba kansa ba ne, duka za ka iya ka gane. Saboda ita bambancin wanda yake na kansa da wanda ba na kansa ba, za ka ga idan ka kai gare shi ka taba shi, ba ka jin wasu ƙolallai a gare shi, kuma baya da ƙarfi kamar dutse. To duk waɗannan abubuwan za su taimaka ka gano idan yana da wannan wani kalar cuta gare shi, haɗe da wasu gwaje-gwajen da likita zai yi waɗanda suka tattara daga yin awon fitsari a gano yan akwai infection, sannan da kuma yin awon jini a gano idan yana da yawan jinin jikin shi, sannan a gano bambancin shi prostate ɗin kansa ne ko kuma ba kansa ba ne. Akwai abin da muke na prostate specific antigen, ana awon jini a bambanta tsakanin ƙaro da kuma wanda ba na ƙaro ba. Idan aka yi za a ga value ɗin ya yake, duka shi likita zai gano yadda kimanin abin yake, tun daga awon 4 har zuwa 10, har abin da ya wuce 10. In ya wuce 10, ka san kana tattare da patient mai kansa. Amma yana tsakanin 4 zuwa 10, to ba kansa ba ne. Sannan idan yana normal shine in yana ƙasa ga 4.
E, ga awon 4 nanogram per deciliter. Daga nan kuma ya kamata ka yi mai awo. In kana ganin cewa kansa ne ya fi 10, to za ka yi mai gwajin da ake ce ma biopsy. Za a yi mai biopsy, prostatic tissue biopsy, sai a ɗibi ɗan tissue ɗin na wannan prostate ɗin a kai a yi awo a lab. To shi zai nuna cewa in kansa ne ko in ba kansa ba ne, saboda ya danganta ga kowane ciwo yana da kalan nashi maganin da za a yi mishi. Idan ba kansa ba ne, yana da kalan nashi maganuka da za a bashi. Idan kuma kansa ne, yana da nashi maganuka da za a yi mishi.
Masu kallon mu, a nan za mu je hutun rabin takaitaccen lokaci. In mun dawo za mu ɗara daga inda muka tsaya.
Ina 'yan kasuwar da ke son tallata hajar su ta kafar talabijin? Ga dama ta samu. Gidan talabijin na Standard Voice da ke cikin garin Gusau na maraba da duk masu buƙatar tallata hajojinsu domin samun farashi mai rahusa. Ana iya tuntuɓar sashen kasuwanci na gidan talabijin ɗin Standard Voice a kan lambobin waya kamar haka: 08063643688 ko kuma 08106775558. Standard Voice Television na maraba da ku a koyaushe.
Daga fannin edita har da masu tacewa.
Standard Voice Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin
Masu kallon mu, barkar ku da dawowa. Yanzu za mu ci gaba da tambayoyinmu. Dokta, to me wani mataki mutum ya kamata ya ɗauka domin kaucewa wannan cuta?
To, yawanci matakin da ya kamata mutum ya ɗauka ya kare kanshi daga tushewar fitsari sun danganta daga kariya, tsafta. Tsafta yana da kyau ƙwarai da gaske: tsaftar gida, tsaftar muhalli, tsaftar jiki. Waɗannan guda uku suna taimakawa ƙwarai da gaske da kariya daga kamuwa da curuta waɗanda suke ana ce musu urinary tract infection ko kuma genital tract infection. So tushewar fitsari da yawa ga matasa da kuma waɗanda suka ɗan gabata, an about 40% ɗinsu an gano cewa yana faruwa ne daga infection wanda ake ce ma gonococcal urethritis ko kuma non gonococcal urethritis. Shine cuta wadda take tana faruwa a hanyar mafitsara. Yawanci kuma akan same ta ta hanyar saduwa da iyali haka. To duka dai idan mutum ya ga yana zubar da wasu ruwa a gaba gare shi, to ya kamata ya je asibiti ya ga likita, ya yi ma likita bayani, likita ya yi mai test da ya kamata, a kuma rubuta mai magani da zai warke kamin ya samu matsalar toshewar fitsari. Amma dangane da su dattijai waɗanda suke sun gabata, shi ciwon su na manyanta ne, it's an aging process yake kawo wannan. Shi prostate ɗin yana hauhawa, yana girma. So ba abu ne wanda za a ce an dakatar da shi ba, sai dai idan matsalolin nan suka fara, to ya kamata magabaci ya je ya ga likita, ya yi mai bayani, ya rubuta mai wasu maganunuka. Bayan gwaje-gwaje da aka yi, za a rubuta mai wasu maganuka da za su taimaka su hana shi wannan prostate ɗin ƙara girma. Akwai maganukan da ake rubuta musu idan suka zo da symptoms ba su kai ga zama bothersome ba, ba su kai ga zama worse ba, severe, to za ki ga cikin ikon Allah kuma symptoms ɗin nan sun ragu, sun zama symptoms free, kuma sun kama harkokin rayuwarsu.
To wace shawara za ka ba masu wannan matsalar?
To, shawarar da zan ba su, a koyaushe suka zo asibiti aka gano cewa suna da matsalar tushewar fitsari, to ba wai sun riga sun ba ya kamata su sa damuwarsu a rayuwa ba. Ciwo ne wanda yake ana iya warke shi kwata-kwata gaba ɗaya. Ya kamata su zo su riƙa zuwa asibiti, likita yana auna su, ana rubuta musu magani suna sha, lokaci-lokaci ana ba su follow up, suna ganin likita. Bayan haka nan ana kuma auna su a gaya kimanin wannan prostate ɗin yake ta hanyar jini da kuma yin hoto. Bayan haka nan kuma akwai waɗanda ana sa musu roba, urethral catheter, suna on follow up, suna shan magani. Ta nan Za ka ga cewa wani bagire idan suka sha magani suka kai wani lokaci, shi prostate ɗin zai ragu, ya daina girma, har a kai a cire musu robar su, kuma a ba su dama su yi fitsari. In sun sha ruwa suka ɗauki kamar awa 1, awa 2 suka sha ruwa, an kaga sun yi fitsari lafiya lau, kuma daga nan sai a gano cewa lallai Allah ya taimaka sun fita daga wannan matsala. Amma da yawan su kuma wasu su za su kai ga bagiren da sai an yi musu aiki wanda yake ana ce mishi prostatectomy. In kuma urethral stricture ce, ana cire wajen stricture ɗin inda tushewar take, sannan a haɗa shi, sai a yi musu urethroplasty ake ce mishi. So duka dai shawara ta danganta ga mutum ya mace asibiti, ya zo kusa da likita, ya zan abokin likita, ya samu shawarwari, ya riƙa shan maganin shi, insha Allah zai san symptom free, kuma zai dawo yana rayuwar shi yadda kowa yake rayuwa ta.
To, masu kallon mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu, inda kun ji daga bakin doctor ya yi bayani mecece wannan matsala, ya ba da shawarwaru akan yadda zaka kare kanka in ma kana da ita da yadda za ka yi, ya faɗi alamominta domin in ka ji ka je asibiti. Ku kasance tare da mu a wani mako domin ganin me za mu kawo muku. Dokta, muna godiya, mun gode.
Alhamdulillah, na gode ƙwarai.